Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Hai, anya ko wannan mutum ne ba aljan ba?
Baba, ba aljani ba ne, mutum ne.
To tabbas idan ba aljani ba ne, to ɗan ruwa ne wannan.
Baba, mun jima muna ganin 'yan ruwa a wannan bakin kogin. Wannan bai kama da su ba.
To hakika idan ko mutum ne wannan, to akwai wasu al'amura na ban mamaki a tattare da shi.
Ina ji dai baba, ruwan nan ya ja shi daga can wani waje ne ya kawo shi nan wurin.
Eh, ni ma ina ganin kamar ta takan, domin bai yi kama da mutanen karkaran nan ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da
Nan gaskiya ne.
Yanzu abin da ya kamata,
nashi ba a zamo daidai ba.
gashi, kaga wani abin mamaki?
Eh,
Yana da rai, kalla mu da ransa.
alhamdulillah.
Yanzu abin da ya kamata, mu zama kai shi gida domin a yi magani don a samu man lafiya.
To baba.
Sai tsayi da gaske fa. Yawwa,
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
yawwa.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Kabiru, ka gan da ofishin ne ya karɓe ka kuwa? Da mun tun fiɗa zaka ka fita cewa da wannan tebur. Ba wancan yaron ba, wanda yanzu tuni ya zama ɗan gari a Barzo.
Ai na riga na gaya maka tun lokacin da na sa ƙafata na shigo garin nan, na tabbatar cewa suna oleta ni zan mallaki wannan kamfanin. Akwai ranar da za ta zo a ce in zauna akan kujerar nan daram kamar yadda nake yanzu.
Gaskiya ne.
Ga ranar ta zo.
Kuma ka san ahalin Baita ne kaɗai suka fi cancanta su zauna kan wannan kujerar. Burinka ya cika. Ka zama mallakin kamfanin nan. A duk cikin ahalin Baita kai kaɗai ka rage.
Nagartar iyali wannan nufi na Allah ne, akwai jidali an kama ba zaune.
Kuma sai ahalin gidan ya cancanta ya hau wannan kujerar ya zauna.
Wannan shine dalilin da yasa na baza fuka-fukaina nake shuka iko yadda na ga dama. Na sa takalmin ƙarfi, duk wanda ya ba daidai ba in take shi. Abin da nake so a yi a gidan nan shi za a yi. Wanda ba na so ba wani mahaluki da ya isa yi shi.
Wannan shi ne daidai. Magana akan dawo da mu harkar kasuwancinmu da wannan kamfanin shine nake sake tuni.
A kai, wannan ai ba matsala ba ne, kada ka damu kanka. Kana ji, a gabanka yanzu zan kirawo in gaya musu me nake so a yi. Ba wani mahaluki wanda za a ƙara ba wa kaya idan ba kai ba. Kawai shine tsarin da a bari ma, wannan ba wani matsala ba ne. Ina zuwa. Alo manaja, ka zo ofis yanzu, ina son ganin ka. Yanzu na ce. Bari ya zo ka ji yadda zan yi da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum. Ranka dai, barka Hassan.
Alaikum assalam. Yawa, barka dai. Manaja.
Ranka dai, barka.
Ka san wannan?
Ah, na san shi sosai. Alhaji Tahir ne.
Okay.
Ai customer ne.
Ka ce a da baka sani ba wannan.
Ah, ni na isa, ranka dai.
That's very good. Kana ji?
Na'am, ranka dai.
Ina so daga yau a soke duk wani lasisi na mutanen da suke karɓar kaya a gurinmu. Wannan ba Allah da kake gani a gabana shi za a dinga bawa kaya daga yau. Ba wani.
Ranka dai. Kamfani mai girma kamar wannan yanki wanda yake hulɗa da kamfanin mutane kala daban-daban da 'yan kasuwa kala daban-daban. A ce an yanke suka baki ɗaya mutum ɗaya?
Ka rena muke nan. Ba mu da kuɗin da za mu iya siya abin da kamfani yake producing kullum.
A Alhaji, ba wai na rena kuma ni ban isa ba.
Haka ke nufi ba.
Ni ban ce ba.
Kashi kana furta ka ce bai kamata ringa ba mu kaya mu kaɗai ba?
Amma ranka daɗe Alhaji, ya kamata kun san ƙa'idodin yadda kamfani yake. Ko a da da muke ba ku kaya, kun san irin adadin mutanen kuma da muke ba su kaya a wajen tiloli.
Kaga, yanzu su kaɗai nake so a ba kaya. Kada a sake a bawa kowa kaya. Umarni ne ba shawara ba.
Ita fa dukiya tana jin kukan mai ita ne. Abu umarni a zauna lafiya a ƙi na cefa ne ga mutum.
Haka ne, gaskiya.
Wannan magana da na gaya ma, ina yi ma magana daga cikin zuciyata ne, kada a sake a karya. Yadda na gaya ma umarni na baya, umarni na baya su za a ke bawa kaya. Idan aka saba umarni na, wallahi I won't take it lightly.
Abu umarni a zauna lafiya a ƙi na cefa ne ga mutum.
Shikenan. Shikenan.
To ka yi abin da na ce, kana ji manaja, ba na so na ji ko kuma na gani an ƙara ɗauka an bayar. Bijirewa umarni na, wallahi tallahi I won't take it lightly. Jika.
Shikenan.
Je ka na ce.
Thank you. Huta lafiya.
Alhaji.
Wannan manajan har yanzu fa bai sadu da ba. Bai ma ba abu fa. Wallahi bai ba.
Ai wannan shine dalilin da yasa na ce duk mahalukin da baya tare da ni, wallahi tallahi sai na yi waje da shi, lokaci kawai nake jira.
Wallahi mutsuka fura za ka yi mara. Ka mutsuka a dama a zuba.
Kana ji Alhaji, ka kwantar da hankalinka.
Shi kenan.
Yadda na gaya masa dole ya bi, kai za a ke ba kaya. Idan ka ga dama ka je ka ƙara kuɗi ka sayar, in ka ga dama kai sauƙi. Na imanin cewa dama kai ma azzalimi ne, na san ba za ma kai sauƙin ba.
To ai za mu ne tattare da mijin ai.
Ƙwarai kuwa, take talakawan a ɗage kawai.
A'a.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ranka daɗe, ai tun jiya na so in sami ka mu ɗan tattauna. To amma duba da lokaci ya ƙure, lokacin tashin ka yayi, ka taho gida kuma. Hakan yasa da na ga yau weekend na ce to bara in biyo ka gida Domin ina ɗan so mu ɗan tattauna ne, ranka ya daɗe, in ba matsala.
To, Allah ya sa lafiya, manaja.
To, ranka ya daɗe, lafiya.
To.
To amma dai ranka ya daɗe, dama so nake in sanar da kamfani cewa ƙarshen wannan watan nake so zan yi saukan bar aiki domin a samu wani wanda zai replacing ɗina kan lokaci ya ƙure, ranka ya daɗe.
Barin aiki, manaja?
Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe.
Wani laifi muka yi maka?
Ranka ya daɗe, wallahi ba laifin da aka yi min.
To.
Baba ne a kodayaushe hankalinsa baya kwanciya idan ya kira ni a waya. Babu abin da yake gaya min illa yaushe za ka zo in ganka. Ni kuma da na ga haka sai na ga mafi a'ala gara in haƙura in aje aikin yanzu a nan, sai in koma can gida garinmu alabashi, sai in samu wani aikin da zan kasance ina kusa da shi, yana gani na ina ganin sa. Sai nake ganin kamar hakan zai ɗan fi min sauƙi sauƙi.
Haka ne. To amma hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Me zai hana ka ɗauko shi abban naka ka dawo da shi nan garin don ku riƙa ganin juna ɗin hankali kwance?
Gaskiya ne. Ni kaina, ranka ya daɗe, na yi tunanin haka. To amma duba da shi Abba mutum ne mai iyali, matansa uku.
Haka ne.
Yana kuma da yara da yawa.
Allah sarki.
To ranka ya daɗe, lokacin da na ce masa zan ɗauko shi in tawo da shi, ba lallai ba ne ya yadda. In har na ce zan ɗauko shi in tawo da shi, cewa zai sai dai in tawo da su baki ɗaya.
Gaskiya ne. Don haka ne wannan ba matsala ba ce insha Allah. Akwai gida na tabbata ka sani inda ma'aikatanmu suka zauna a nan wajejen Hotoro.
Eh, haka ne.
Ka ɗauko shi ka dawo da shi da iyalin gabaki ɗaya, kai kuma ka je na baka gidan. Ba shi kenan ba?
Ranka ya daɗe.
Ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, gidan na wajen Hotoro?
Ƙwarai da gaske.
Babban gidan?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri, ranka ya daɗe.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka faka, ranka ya Allah ya saka da alheri.
Hau ka zauna, ka san ban cika son a durƙusa min ɗin Eh.
Na gode. Na gode. Ubangiji Allah ya raya zuri'a.
Ba damuwa.
Ubangiji Allah ya ƙara maka dogon kwana.
Kyan hali zane ga mai fahimta ne, a lura kowanne ne bai wuce ji daɗi ba. Gida na ne, gidan mutunci ne.
Manaja, manaja. To ya kai ƙarfin mulkin mu?
Da ba amana.
Mun gaya ma muna da ƙarfin iko, kana ganin kamar wasa ne. Dole a dama da mu a kamfanin nan. Dole a sai mana da kayan da muke so. Dole mu sai da farashin da muke so. Domin kamfani ya zama namu. Ka buɗe kunnen ka da kyau ka ji ba. Bahaushe na wata kalma guda ɗaya. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Wallahi in kai wasa za mu sa a kore ka daga aiki. Yes.
Kawai wayo duba, baka saduda ba ko kwane baka ji canji ba. Tarbiyya ce babba, waɗansu sun karɓa, waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba, da masu taba ba, ku daina yin ruba.
A ranka ya daɗe, bai kamata ka haɗa alaƙa da waɗannan azzaluman mutanen ba bayan kamfani ya yanke alaƙa da su baki ɗaya.
Azzalumai? Akwai manyan azzalumai da suka wuce ku? Na ce akwai manyan azzalumai da suka wuce ku? Ku da kuka karya farashin kamfani kuke neman ku durƙusar da kamfani.
Amma ranka ya daɗe, wannan kamfanin fa ba a ɗora shi ne akan riba ko faɗuwa ba. An ɗora shi ne akan yanayin yadda za a ringa tallafawa al'umma.
That was then. That was then. Lokacin da Alhaji Baita da Adamu suna managing. Kar ka manta yanzu Kabiru ne yake riƙe da kamfani. Ni ba zan compromising irin wannan haukan da aka dinga yi ba. Babbar riba ta shine in samu riba rubin rubi, in ruɓanya ta rayu a kanta.
Ok. Shi yasa ka janyo su Alhaji Tahir su zama abokanka?
Ƙwarai kuwa, of course yes. Su za su ke karɓar kaya su ci gaba da gudanar da al'amura yadda suke. Su kaɗai ne suke da irin aƙidata.
Amma dai ina so ka sani, ranka ya daɗe. Su Alhaji Tahir ɗin da gani ba sa jiwar banza, ungulaye ne. Kai kanka za su iya juya maka baya, burinsu idan sun samu riba da suke buƙata su a cika gefe.
Oh.
Ina gaya maka sai ne, ranka ya daɗe.
Can you imagine, wai ni kake fooling? You are trying to fool me.
Eh, bari ka jin gaya ma, duk abin da zaka gaya mun ba zan yarda da shi ba. Ba wani abu da zaka ga in yarda da shi. Kuma ka sani cewa mu'amala ta kamfani, ko kaso ko kar kaso, su Alhaji Tahir su za su ci gaba da gudanar da ita.
Amma fa ranka daɗe, ina so ka sani, idan ragamar kasuwanci na wannan kamfanin ya koma hannunsu, wallahi wallahi abinci shinkafa dai sai ta gagara talakawa, domin mai ƙaramin ƙarfi bai isa ya siye ta ba, kai mai babban ƙarfin ma sai da gaske wallahi ranka daɗe.
Talaka, talaka, talaka. Bari ka jin gaya ma. Shi production ba ana yin sa don talaka ne kaɗai ba. Ana yin production ne don al'umma, ba wai don talaka shi kaɗai ba. To idan talaka ya kasa siye, ai sai mai kuɗi kuma ya siya. Ko ba haka ba, malam manaja? Mai kuɗi sai ya siya. Target ɗinmu ba talakawa ba ne.
Yallaɓai, dan Allah dan annabi, ka daure ka tuba ka cika wa Alhaji Baita burinsa na ganin ya yi amfani da wannan kamfanin don samo wa talakawa sauƙi.
In dai sai na rage farashi cewa al'umma za su mutu ko ba za su mutu ba, to sun daɗe ba su mutu ba. Kana ji? Bar ka ji in gaya maka, duk watan duniya ni Kabiru sai na ƙara farashin shinkafa. Wanda zai iya aiki da ni ya zauna, amma kamar kai in ba za ka iya ba, ga hanya na, ka wuce kai tafiyar ka, ba lalle ba dole.
Abinda kawai nake so kai min ni kuma alfarma guda ɗaya ce, Allah ya sa za ta yiwu.
A ranka ya daɗe, ko menene wannan? Ka faɗe shi mana, ranka ya daɗe.
Eh, alfarmar da nake so kai mu, ko ina raye ko bayan raina, don Allah kar ka bar kamfanin nan. Ka tabbata a kamfanin saboda ka ci gaba da riƙe gaskiya da amana.
Ranka ya daɗe, ai wannan ba alfarma ba ce, umarni ce. Ranka ya daɗe, kai haƙuri, zan ci gaba da yin aiki na tamkar yadda muka saba yi.
A'a, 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 ba tamkar yadda ka saba yi a baya ba. Za mu ɗora aiki a kai ba a irin ƙudurin da Alhaji Baita ya ɗora wannan kamfanin ba. Yanzu za mu yi aiki no nonsense, babu tausayi, babu jin ƙai, babu wani duba ya kamata wannan na jini ne ko kuma na jiki. Aiki kawai, aiki kawai. Wanda zai yi ya zauna, wanda ba zai iya ba ya kama gabansa. Ya kama gabansa.
Okay.
Ko ina raye ko bayan raina, don Allah kar ka bar kamfanin nan. Ka tabbata a kamfanin saboda ka ci gaba da riƙe gaskiya da amana.
Iyalina. Kyan hali zane ga mai fahimta ne, a lura kowanne ne bai wuce ji daɗi ba. Gida na iko ne, gidan mutunci ne, da ba amana sai ba a samu mai halarci ba. Riko na gado wannan kuma falsafa ta iko ce.
Accountant.
Yanzu na fito daga ofis ɗinka baka nan.
Na je ofisin MD ne ya kira ni.
To ofis ɗin MD kuma a daidai wannan lokacin? Kalau kuwa?
MD ya kira ni, ya haɗa kai tare da su Alhaji Tahir. Ya kira ni a gabansu ya ci min mutunci tamkar wani ɗan ƙaramin ma'aikaci na wannan kamfanin.
Alhaji Tahir ko?
Ƙwarai da gaske.
Biri ya kama da mutum. Saboda tun kafin Allah ya mai labai rasuwa, na jima ina jin raɗi-raɗin sun haɗa kai tare da Kabiru saboda su ci karansu babu baka.
Accountant.
Manaja.
Idan ban da alƙawarin da na ɗauka wa yallaɓai tun kafin ya rasu na cewa duk rantsi duk wuya ba zan taɓa barin wannan kamfanin ba, ina mai tabbatar maka da a ce yana rayu da yanzu zan rubuta resignation in bar wannan aikin, domin ba zan iya naɗa hannuna ina ji ina gani ana neman aikata abin da ba daidai ba ne. Ba zai yiwu ba.
Manaja, in dai har harkokin kamfanin nan suka ci gaba da tafiya a haka babu canji, gaskiya na kusa ajiye aiki saboda ba zan iya aiki tare da Kabiru a daidai wannan lokacin.
Dole ne mu duba abin nan, dole ne mu duba, dole ne.
Gaskiya. Bari in shiga ofis.
Okay.
Kan iyali ne mai gida babba.
Baba, Kana ganin zai rayu kuwa?
Mun kallon mu. A kallon mu ai sanin gaibu sai Allah. Kuma duk abin da Allah ya hukunta akan bawansa, ai mu ba mu isa mu hana ba. Amma ni a gani na, a matsayina na ɗan adam, ina kyautata zaton zai rayu.
Amma har yanzu bai san inda kansa yake ba.
Eh to ai ka duba ka gani, ya sha ruwa da yawa. Duk jikinsa ba inda ruwa bai shiga ba. Allah ne ma yayi yana da shauran kwanaki, shi sa yake a raye har yanzu.
Allah sarki. Wataƙila ma kasuwa zai je ya faɗa ruwa. Yanzu 'yan wasu na suna ta neman sa.
In ta yiwu haka ne, sai dai mu fatan mu yanzu idan ya farfado mu tambaye shi yadda 'yan uwansa suke. A je a kira wasu a sanar da su ga abin da ɗan uwansa yake ciki. Ko kuwa?
Haka ne baba.
Allah dai ya ba shi lafiya.
Amin amin, Allah ba shi lafiya. Bari ka tura wutar nan.
To eh tura. To su ina suke nema?
Wai ya je bayan gidan ne yana zuwa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na
Dalilin da yasa na tara ku anan ba wani abu bane, ina so in sanar mana da cewa farashin shinkafa ya koma daga 80,000 zuwa 90,000. Sai a sanar da dilolin wanda suke karɓar kaya, yanzu haka farashin ya koma.
Mai girma MD, ko dai ka tuntuɓan baki ne, ya za a yi mu ba da kaya akan farashin naira 90,000?
Ko kusa ko alama ba tuntuɓan baki ne ba. Yadda ka ji haka haka nake nufi. Shinkafa ta koma 90,000. Sai ya ko bari.
Mai girma MD, idan shinkafa za ta kai wannan farashi a kamfani, to kafin ta je gurin masu saya sai ta kai 100,000 kenan ko fiye da haka.
To wannan ai haka Allah ya hukunta. Ai arzikin da wani da na wani ba ɗaya ba ne. Idan naira miliyan 1 ta koma, wani ma zai iya siye. Ai ba wani abu ba ne.
To ranka daɗe, su kuma waɗanda ba za su iya siya ba za mu da su kenan.
To wa ya ce lallai sai mutum ya ci shinkafa zai rayu? Ga su tafasa nan irin su yaɗiya, sai mutum ya maleji da su. Ai haka Allah yake ikonsa, ba lallai ne kowa zai sama ba.
A ranka daɗe. Tun kafin Allah ya ji ƙarar ya bar nan ofis ɗin, farashin shinkafa bai taɓa haura sama da naira 60,000 ba. Ya za a yi yanzu a lokaci ɗaya farashi ya tashin goron zabi a kasuwa?
Wannan shine sabon farashin shinkafa wanda na faɗa, kuma haka nake so za a yi. Yadda na ɗora shi haka za a yi. Wanda zai iya ya iya, wanda ba zai iya ba ya ba mu guri.
Gaskiya ranka ya daɗe, wannan abin da ka faɗa zalunci ne da rashin tausayi. Ka san adadin mutanen da suke kwana a ƙasar nan ba tare da sun ci abinci ba? Ka san adadin yaran da suke gararan ba a kan titi neman abincin da za su kai bakin salama?
To, da ka faɗi wannan, menene laifin Kabiru a ciki? Kabiru bawan Allah, menene laifinsa? Ai laifin iyayensu ne da suka kasa ci da su. Shi Kabiru me laifinsa a ciki? Business nake yi, ina rufawa kaina asiri. Riba nake nema. Su kuma sun kawo 'ya'ya duniya, ya kamata su ci da su. Me laifin ni Malam Kabiru?
Ba su kaɗai suke da laifi ba, mu ma muna da laifi. Domin ƙara farashin kayan abinci a ƙasar nan yana janyo yunwa ga baki ɗaya cikin ƙasar.
Dakata Kabiru, you are going too far. Na ga cewa kana haike min, kana yin fito na fito da ni.
Ya haƙuri.
Duk abin da na ce za a yi ba shi ya kamata a yi ba. Me isa za ka zo da tsarin ka kai abin da kake so a yi? Look, baka isa ka taka ni ban ƙyale ka. Daidai nake da kai. Ka tashi ka fita, na dakatar da kai. Na ce ka tashi ka fita, na dakatar da kai.
Dakata. Ranka daɗe. Dakatar da ni ba shi ne zai sa ka samu biyan buƙatarka da ƙudurinka ba. Na dai gaya ma gaskiya ne, kuma gaskiya ɗaci gare ta. Ina mai tabbatar maka da cewa abin da ka shuka wata ran shi za ka girba. Fita lafiya.
Alkhairi zan girba. Na dakatar da shi ya fita.
Akan na ƙara farashi. Akan na ƙara farashi shine yake gaya min maganganu irin wannan. Tsari na shine tsarin da nake so. Ba kuma na so wani ya taka min, kuma duk wanda ya taka zan taka shi. Ko a cikin ku akwai wanda yake da ra'ayi irin nasa shi ma ya bayansa? Tell me, na ce ko akwai wanda yake da ra'ayi irin nasa shi ma ya bayansa?
Da rai ake zance, ka sa a ɗimauce, da kyau a siffance ba a kai ga duba hali ba. Duniya rance ga masu giba ce, ka lura mai zamba, ka waiwayo duba. Ba ka saduda ba ko kwadai ba ka ji canji ba. Tarbiyya ce babba, waɗansu sun karɓa, waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba. Da masu taba ba, ku daina yin ruba, ba ku samu ‘yanci batun da ba ku kama tsani ba. Iyalina, iyalina.
Ko ina raye ko bayan raina, don Allah kar ka bar kamfanin nan. Ka tabbata a kamfanin saboda ka ci gaba da riƙe gaskiya da amana.
Ai wannan ba alfarma bace, umarni ce.
Ban so ka biya mishi kuka samu wannan matsalar da shi ba gaskiya. Kuna ta sa'in sace ce ku ce. Saboda ƙarshe na san matsalar da za a samu kenan, matakin da zai ɗauka kenan.
Wallahi ban damu da kowane irin mataki da zai ɗauka a kaina ba. Ba zai yiwu ina ji ina kallo ana tafka kurakurai kuma naɗa hannuna ba. Ba zai yiwu ba.
Manaja, idan muka yi haƙuri duk wata ɓaraka wallahi za mu ɗinke ta. Saboda mun fi shi sanin aiki. Idan muka ce za mu yi faɗa da wannan bawan Allah, wallahi rana tsaka zai kore mu kaf ya kawo wasu. Ba mu san me za su yi ma kamfanin nan ba.
Shine me? Shine me? Ai dan ya kore ni ba wata tsiya bace. Ina ji ina gani ba zai yiwu a ce mutanen kirki su zo su asasa wannan kamfani. Shekara da shekaru suka yi suna wahala. A ce lokaci guda mutum ɗaya wani wanda ba mutumin kirki ba ya zo a rana guda ya wargaza wannan kamfanin. Wannan shine kawai takaici na.
Allah ya kyauta.
Malam, me za a baka?
Shinkafa za a bani.
Shinkafa fa ta ƙara kuɗi fa.
Yaushe?
Tun jiya.
Kai jama'a, malam wai me muka muku ne? Kuke ƙara mana kuɗin shinkafa, so kuke mu mutu da yunwa ne?
Wallahi mu ma haka muka so.
Tab ɗin jam. Nawa ne rabin mudu?
3,000.
Rabi fa ba mudu ba fa.
Yi wallahi.
Kai jama'a. Kaga tun safe nake aiki, wunin yau gaba ɗaya ban samu 3,000 ba. Kaga a kuɗi na bai kai na kwano ba. Ga gawayi, ga mai, ga magi.
To ya za a yi?
Kaga, auna mun gwangwami biyu in kai musu shi gida su sarrafa su ci.
Gwangwani biyu, to kai kuma me za ka ci?
A ni na fita ko rogo ne na samu na ci na danne da ruwa ai.
To shi kenan, bari in ɗauko leda.
Yawwa, harzanta, harzanta, harzanta don Allah.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba.
Ah, ranka daɗe, barka dai.
Zauna.
An ce kana nema na.
Zauna.
A gode ranka daɗe.
Akwai wasu account da nake so in baka guda uku. Ina so ka rarraba min kuɗi a cikin su ka samun su.
Ranka daɗe, kamar har nawa kake so haka?
Naira miliyan 100 nake so ka samu.
Miliyan 100 ranka daɗe?
Ƙwarai ko, yadda ka ji haka nake nufi.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau Tabarraki aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya bar.